Sabon shiri. Wannan wata budurwa ce 'yar shekara 18 da haihuwa, ta kammala karatunta na sakandare, sannan kuma ta mutu a masaukin Yobe bayan da wani Dakta Albashi Ibrahim Yahaya da ake zargi ya kai ta masaukin, inda aka same ta a mace. A wani faifayin bidiyo da ya yaɗa a kafafen sada zumunta, musamman a Twitter, wanda daga baya aka goge shi, ana iya ganin marigayiyar tsirara yayin da kimanin mutum huɗu da ke tsananin ƙoƙarin farfaɗo ta a yayin da take numfashi. Yarinyar da ke da burin zama lauya an ce ta sha ƙwayoyi da yawa a wannan rana ta Juma'a, amma mutane sun danganta mutuwar tata da ko lalata ta aka yi, ma'ana aka yi mata fyaɗe, ko kuma matsalar ƙwayoyi ce. Gidan shugaban ƙasa, wanda mallakar gwamnatin jihar Yobe na VIP ne kawai, kuma har yanzu ba bayyana wanda ya bada izinin wanda ake zargi ba don amfani da masaukin don wata manufa ta ƙashin kansu. Yawancin mutanen da aka zanta da su amma sun nemi a sakaye sunansu sun buƙaci gwamnatin Yobe da ta fito ta tsarkake sunanta game da abin da ke faruwa kafin hoton jami'an gwamnatin ya dishashe. A halin da ake ciki, rundunar 'yan sandan jihar Yobe ta cafke mutane huɗu da ke da alaƙa da lamarin, ciki har da babban wanda ake zargi, Dr. Albash Ibrahim Yahaya. An ajiye gawar mamaciyar a ɗakin ajiye gawarwaki na asibiti da ke Damaturu don a gudanar da bincike. To Allah ya kyauta. Mun gode sauraron wannan shiri. Idan wannan shine karanka na farko a nan tashar, muna so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shirye mu a koda yaushe. Idan kuma ka riga ka mana subscribe, muna so ka yi like ɗin bidiyon nan. Mun gode da kasancewa da mu da kuka yi.
To, wato, duk wanda ya ji daɗin dambe babu laifi in ya kai ƙafa. ‘Yan uwana, lokaci ya yi da za ku daɗa yin haƙuri, ku nutsu, ku fahimci yanayin da ƙasarku take ciki. Menene sunan wa'annan 'yan ta'addan? Ha? Boko Haram. Karatun Boko Haram ne. Ya kamata ka lura, ko haka yake ko ba haka yake ba, ko mun yadda ko ba mu yadda ba, saƙonsu na farko shine sun fito ne su yaƙi karatun boko, musamman a arewacin Najeriya. Wannan shine saƙonsu na farko, shine ma sunansu, ko da yake sun ce su ba sunansu kenan ba, amma sunan da aka ba su aka fi saninsu da shi shine Boko Haram. Karatun Boko Haram ne, kuma sun ce ba su yadda da shi ba, kuma za su yi faɗa da shi, kuma suna faɗa da shi. Kuma yanzu alamu suna nuna cewa in ba mu yi da gaske ba,